Da dalili ne, ni dai ban ga wanda bai da dalili ba.
Ubangiji ka ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, lafiya da wadata a ƙasar mu ta Nijar. Kai mamuduci dubu dare da rana, ruwa da iska.
Na kuke ma abota kallon kokowa, ranar da ake jira ta zo, ranar 26 ga watan Satumba na shekarar 2025. Gidan talabijin na ORTN tare da haɗin gwiwar babban ma'aikatar kokowa ta ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar Firaminista da ministan wasanni sun shirya muku wata shahararriyar kokowa wadda za a gudanar, wadda aka mataken lakabin kofin Hallar Bakwai. Marigayi Hallar Bakwai. An tsara wannan kokowa ne domin tunawa da iyalin Hallar Bakwai, inda ake sa ran cewa duk abin da aka samu daga fannin wannan kokowa za a miƙa shi ne a hannun iyalin Hallar Bakwai. Wannan tunawa ne duba da cewa Hallar Bakwai ya ba da gagarumar gudunmuwa a fannin kokowa a cikin ƙasar Nijar. Za a fara wannan kokowa ne a ranar 26, za a ƙare ta a ranar 28. Kwana 3 za a yi ana gudanar da wannan kokowa a babban filin kokowa na garin Niamey. Wannan kokowa kuma kowace jiha za ta bado ɗan kokowa guda biyu ne a cikin ƙasar Nijar. Don haka sai mu je mu saurari cikakkiyar sanarwar daga wanda suka shirya wannan wasa. Sha saurare lafiya.
Ubangiji ka ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, lafiya da wadata a ƙasar mu ta Nijar. Kai mamuduci dubu dare da rana, ruwa da iska.
Aux grands hommes, la patrie est reconnaissante. Avant lui, la lutte était orpheline et après lui, elle le demeure encore plus.
Musa Abdullahi, in ka ce za ka kutsa tsakanin kahuwan na, to za a yi ma na tahuna mula a garin a maida ka gari tas.
Haliru Bakoy, le tribun. Haliru Bakoy, c'est la lutte traditionnelle dans toute son essence.
Kokowa Isaka Isaka wuya gare ta.
L'agence Gargajiya Niger événementiel de jeux et sports traditionnels, en collaboration avec la Fédération nigérienne de lutte, rend un hommage à cet homme de culture ayant fait vibrer les huit arènes du pays. Si la coupe Haliru Bakoy n'existait pas, il fallait donc la créer. Et c'est ainsi qu'à partir de ce vendredi 26 jusqu'au dimanche 28 septembre 2025, l'arène de Niamey sera plongée dans une profonde nostalgie avec cette sempiternelle interjection. Yaka Yaka Tchak. Oui, Yaka Yaka Tchak, et ce, 3 jours durant, VSD, vendredi, samedi et dimanche, en direct sur les chaînes de la RTN. Abu namu, ɗan kura da kallahin tumbi.
Kokowa ta yi shawa sosai da sosai. To, yanzu mun zo hilin Adar, mai kari ya ci abu ne. Na marigayi Sakwalo ke ce Allah kan birnin ta inda ba a raba. Yawa.
16 lutteurs issus de huit régions vont en découdre, accompagnés de Gunduwa de Sani Mai Zamani.
Kai, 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 kai.
Invité d'honneur de cet événement marqué sous le haut patronage du Premier ministre Ali Mahamane Zeine et aussi sous le parrainage de Sidi Mohamed, ministre de la Jeunesse et des Sports, Ben Salah Ali, ministre de la Refondation, de la Culture et de la Promotion des Valeurs Sociales, Hadja Ali Salatou, ministre de la Communication, des Nouvelles Technologies de l'Information, avec l'accompagnement du directeur général de la RTN, Abdoulaye Coulibaly. Coupe Haliru Bokoy, première édition, Niamey, du 26 au 28 septembre 2025.
Cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Lahadi, inda muke tura muku labarin kokuwa, babbar kokuwa da za a shirin ɗibgawa a can birnin Yamai ranar 26 ga wannan wata da muke ciki mai kwana 7. Babu shakka lokaci shina tahiya, inda ma'aikata na ƙasarmu in ka ɗauka Isuhu Kwado da shi da waɗanda a tare da shi suka tuna irin rayuwar da Alhaji Haliru Bakwai ya yi a cikin jan ƙoƙarin da ya yi a cikin kokowa ta gargajiya ta ƙasarmu. Babu shakka nan ne aka nazarta, aka hanga, aka ce to za a aza wannan babban kohi wanda za a yi ne bisa ga iyalin Haliru Bakwai. Dukkan wanda adda gudunmuwa a cikin ƙasarmu Nijar da masu sauraronmu da waɗanda sun ga Haliru Bakwai da irin waɗanda yake yi talla kamfani-kamfani da duk wani jami'in tsaro waɗanda ke saurare ne a kafofin labarai na tele ko kuma radiyo, babu shakka ba a yahe ma kowa gudunmuwar da Allah ya bashi ba a cikin wannan babbar kokowa da za a yi. Kowace jiha za a haɗa 'yan kokowa guda uku uku majiya ƙarhi za a yi, don wannan kokowa ta zan tarihi, ita ce a ta farko a cikin ƙasarmu inda aka tuna da wanda yayyama ƙasa ƙoƙari. Wannan kokowa ita ce ta farko a cikin tsare-tsaren da duk aka yi. Muna fatan mu da kanmu da a tare da wannan tahiya, muna fatan wata rana mu ma ta zo haka, tunda tana ɗauke da hanya. Dalilin haka sai mu ce ‘yan uwa masu sauraron mu, abinda duk a gudunmuwa kowa shi yi ƙoƙari shi halarta ranar 26 ga wannan wata har zuwa ranar 28 ga wannan wata za a kawo ƙarshen wannan kokowa wadda za a ba da wannan babban kohi. Kowa shi ba da gudunmuwa ta yi a cikin wannan kokowa da za a yi. Jama'a, a nan gaba insha Allahu in aka ƙara tacewa za a gaya mana sunayen 'yan kokowa ga kowace jiha, sai mu gaya muku su, sai ku jiya, sai ku tabbatar da wannan kokowa babbar kokowa ce wadda za a haɗawa insha Allahu ga wanda Allah gwada ma. Kowa da tale-tale da makaɗa da dukkan wanda ke cin unhwanin kokowa ba a bar shi baya ba a cikin wannan gudunmuwa da za a badawa. Babu shakka kowa shi sa gudunmuwa ta yi a cikin wannan abu, saboda iyalin Haliru Bakwai su tabbatar da cewa an yi rayuwa da wannan bawa Allah, rayuwa kuma wadda ta ƙara 'yan Nijar. Dalilin haka aka tsara wannan babbar kokowa da za a yi a can birnin Yamai. Babu shakka da kuɗin shiga da duk abin da za a yi, insha Allahu, ya an ta cike sunayen 'yan kokowa, za mu dawo mu ba ku labarin yadda duk za a yi. Jama'a masu sauraron mu, sai in kun zo, Allah shi gwada mana rana, Allah ya sa kuma da mu za a yi. Haka ne rayuwar duniya take, wata rana sai ba da labari. Allah da kanshi ya ce kullum alaiha fanin, duk wanda a bisa ban ƙasa sai ya ƙare. Wata aya ta ce kullum nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai zai ɗanɗani ɗacin mutuwa. To haka ne rayuwar duniya take gudana. Da akbar. Assalamu alaikum. Ba shi kenan ba jama'a masu sauraron mu, a cikin labarin wannan babbar kokuwa wanda za a yi a can birnin Yamai ta iyalin Haliru Bakwai. Babu shakka dukkan ƙauyuka waɗanda ke sauraron Haliru Bakwai a cikin kafafen labarai, to suna da dama da izini, kowa zai ba da gudunmuwa ta a kai ta can wurin mai gari na garin, a kai ta can wurin mai gari na garin. Zuwa gaba za a ba da lambar da za ku tura waɗannan kuɗi a wannan kokuwa da za a yi. Duk wanda ya ba da gudunmuwar shi aka kai wurin mai gari, to babu shakka za mu ba ku lambar da za ku tura ma a wannan kuɗi a can birnin Yamai, wadda za ta shiga cikin wannan gudunmuwa da za a yi ta wannan kokuwa da za a yi bisa ga iyalin Haliru Bakwai. Allah shi ba da iko, insha Allahu daga baya za mu ba ku lambar da za ku tura wannan kuɗi insha Allah.